Jam'iyyar ku ta jam'iyyun siyasa a Najeriya sun gudanar da zaɓen fidda gwani a matakin 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar dattawa da matakin gwamnoni. Kai dai ɗan jam'iyyar APC ne, kowa ya sani, kuma an gudanar da wannan zaɓe a nan jihar Katsina. Bayan kammala zaɓen, wasu daga cikin 'yan takara, za mu ce, suna ɗan yin ƙorafe-ƙorafe don nuna kamar gwamnati ta nuna ɓangaranci dangane da zaɓen fidda gwani. Alhaji Muhammadu, kai dai cikakken ɗan jam'iyyar APC ne, ko me za ka ce dangane da yadda aka gudanar da wannan zaɓe na fidda gwani?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai ina godiya da wannan ziyara da kuka kawo mani don jin ra'ayina a kasantuwa ta matashi kamar yadda kai bayani, kuma wanda yake dan taɓa siyasa, kuma yana dan taɓa abin da ya shafi faɗakarwa ga matasa. A alal hakika wannan wani abu ne wanda ba za ka iya hana mutane su yi cece ku ce a kai ba. Ba don komai ba saboda mutane yanzu ba wawaye ba ne. Ilimi da kuma wayewa ya shiga ainihin wato kawuna da kuma kwakwalen matasa ta kowane irin ɓangare, sai dai idan abin da ba a so ba. In ba za ka manta ba, akwai wani hira da muka taɓa yi da ku kwanaki wanda kun mun tambaya makamancin wannan. Na gaya maka cewa ita siyasa wato interest ce, ma'ana ra'ayi ce. Shi yasa wasu 'yan siyasa suke cewa ita ba ta da permanent enemy kuma ba ta da permanent friend, ma'ana ko ina ɗan siyasa na iya bugawa. Dalilin da sun mutane suke wannan korafin ko mu mun yi ba don kuma ba saboda yadda gwamnatin jihar Katsina ta nuna cewa wato ita ta buɗe ƙofa ne a buɗe, kowa an ba shi dama a je a siya ainihin wato fom, sannan a zo a buga siyasa. Mu mun sani cewa mafi akasarin waɗanda suka fito takarar siyasa nan, kamar yadda muka faɗa a baya, sun cancanci su fito takara, tare da cewa yaran gwamnatin ne dama, because mafi akasarin su duka da su aka fannin gwamnatin jam'iyyar, ko kuma da su jam'iyyar ta zama transformed ta koma ainihin wato APC. Babu laifi a gani na ni, wannan ra'ayina ne personally, a gani na babu laifi idan gwamnati ta kira waɗannan mutane ta ce ku zo ku haɗa kanku, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a yi abu guda ɗaya. Amma ba a ce haka ba. Sai gwamnati ta ce kowa ya je, duk wanda ya sai fam a je a shiga fili. Abin da aka ce gwamnati ba ta da wani ra'ayi, haka aka ce da farko, kuma haka mu muka ɗauka, domin mun ɗauki lokaci mai tsawo ana taushe mu, ana taushe mu akan abin da ya shafi mu fito mu faɗa abin da yake zahirin gaskiya, ko kuma mu fito mu faɗa abin da yake ra'ayin mu a siyasance. To har Allah Ubangiji ya kaddara dai abin da ya faru ya faru. Kamar yadda muka ce, kun sani mun yi yaƙi ƙwarai da gaske, musamman akan wanda muke tsammanin cewa bai cancanta ba, don bai san meye wahalar da jam'iyya ta ba, bai san meye wahalar al'ummar jihar Katsina suke ba. Shi kaɗai ne muka yi adawa. Amma duka sauran mun ce duk wanda Allah Ubangiji ya sa jama'a suka zaɓa, fa lillahi alhamdu. To amma abun da kaman wuya, ni ba enemy ɗin duk da ne wanda shine ya samu nasara a cikin wannan zaɓen, amma ni enemy wanda suke da ruwa da tsaki a wannan gwamnatin ne, wanda suka yaudari mutane da sunan cewa a tafi filin zaɓe a buga zaɓe, wanda Allah ya bashi shi ya ci, wanda daga baya aka zagaya aka ce kuma ga wanda ake so, aka yi ta kiran mutane ana gaya musu ga wanda ake so a yi. Mu wannan shine ciwon mu. Da wannan abin da nake faɗa an yi shi tun farko, ba mai ciwo. A ka ɗauki mai girma Ahmad El-Rufai, gwamnan Kaduna, ai cewa ya ga wanda nake so, waye ya tada hankali kashi hankali. Ka ɗauki mai girma Ganduje, duk da ake ganin shi kaman ana cewa ana mai shegantaka da sauransu, amma he is smart. Me yayi? Cewa ya ga wanda nake so, tun daga matakin shugaban ƙasa, amin, tun daga matakin gwamna har matakin ɗan majalisar jiha. Waye mushi tashin hankali ko ya bore? To mu sai aka ce mana ku tafi, za a yi fair and free election, zaɓe za a buga. Fair and free shine wani wanda yake superior officer a jihar Katsina zai yi da bakin shi, ba zai sa baki ba. Wannan shine zaɓe free and fair. Amma wannan abin da aka yi shi ma ragin ne, in baka sani ba malam. Shi wani mai ruwa da tsaki a cikin gwamnatin APC ya fito ya gaya ma waɗansu mutane cewa ga wanda za a yi, shi ma ragin ne, shi ma nuna ɓangaranci ne a siyasa, shi ma raba kan al'umma ne a siyasance. Saboda haka abin da ya faru ya faru, kuma mu muna cewa Allah ya sauƙaƙe. Kuma mu mun faɗi maganar tuntuni, magabatanmu ne suka taushe mu.
Idan ana maganar jam'iyyar APC, ni wannan gwamnatin da aka yi ta, babu wani wanda yake iya inkari cewa ba ka faɗa da ka faɗa aka yi da ni wurin kafa wannan gwamnatin ba. Ka je ka bincika ka ji, ina yin shekara 1 bai shiga gwamnati ba.
Alhaji Muhammadu, an zo wani ɓangare wanda za mu ji wani kira za ka yi ma magabata, ma'ana jagororin al'umma, dangane da lamuran da suka shafi harkokin siyasa idan aka yi la'akari da an fi shigo kakar siyasa.
To, idan ka ce magabata, ni abin da zan ɗauka kai tsaye ina nufin malamai ne. Domin ni ban ɗauki masu kuɗi magabata ba. Kamar yadda ka sani, ban ɗauki masu shugabannin siyasa, masu riƙe da kujerun siyasa magabata ba. Malamai su ne nake ɗauka magabata. Domin da su aka ce ai koyi. Su ne kai tsaye aka ce a bi su. Da Allah malam, ka fuskance ni ko? Su aka ce a bi. To saboda haka ni kiran da zan yi ga ainihin magabata wanda ka ambace su da magabata, wanda nake ɗauka cewa malamai kake magana kai tsaye, ya kamata su kiyaya. Su kiyaya. Domin duk abin da ya je ya dawo kansu yake komawa. Mun san irin rawan da suka taka wajen kafa ita wannan gwamnati. Ina nufin tun daga shugaban ƙasa har matakin wanda yake a ɗan majalisa jiha. Mun san irin rawan da malamai suka taka, musamman malaman Izala, wanda su ne aka fi jin bakunansu a cikin ainihin wato siyasa. To ina so ka sani, lokaci ya yi da za a koma ga wancan usulubin. Abin da nake nufi da wannan shine maganan waye ya cancanta, regardless of wani jam'iyya yake. Ba maganan ɗan jam'iyya ba ne nan, ba maganan jam'iyya bace. Maganan wane ne ya fi cancanta, waye ya fi stake, waye ake hasashe, domin abin ya kuma hasashe. Ake hasashen cewa menene ya maido 'yan jam'iyyar PDP zuwa APC? Rashin adalcin da ake musu a jam'iyya. Ai iyakacin tunanin kenan, rashin adalcin da ake musu a jam'iyya. To wannan ma, ita ma wannan jam'iyyar ta zo da rashin adalci kirikiri. Ni ne na yi, in da ka lura za ka ga ni ne na yi agent na Dr. Mustapha a zaɓen gwamna. Sannan ni ne ainihin wato coordinator na Kabir Shu'aibu, wanda ake ce ma ɗan Kalambe, ɗan takarar sanata ne. Ka je ka bincika ka ji ya shiga cikin zaɓe? Bai shiga ba. Daga lokacin da an fara kiraye kiraye ana cewa ayi Audu Soja, sai na ce kai, ku zo, ku zo, duk waɗanda muka ba kuɗi su dawo mana da shi, mun haƙura. Domin duk inda zaka je ka dawo shi din za a yi, domin umarni ne aka ba da. Dan Allah malam, ka fuskance ni? Da ina ji an ce a yi Audu Soja, sun ce to jama'a, ku dawo mana da kuɗin mu. Duk wanda muka ba kuɗi da sunan cewa za a je a buga zaɓe primaries ya dawo mana da kuɗin, kuma an dawo mana da kuɗin mu. Yalla bai. Su ma sauran 'yan takarar ji ne ba su yi ba. Mun nemi hanyoyin da za mu bi don mu gaya musu kuma ku ci a madadin kuɗin ku, ku ba su su ji a zaɓen da suke so. Simple. In the first place, mu ba mu ce ka zaɓi kowa ba. Duk wanda gwamnati take so a zaɓa, ta faɗi wa mutanenta ga wanda za a yi, shikenan. Ba a wahal da kowa ba, kowa bai kashe kuɗin shi ba, kowa bai hana idon shi bacci ba. Wannan shine matsalar mu. Cewar a je a yi wani a wurin mu ba laifi ba ne, kafin kowa ya kashe kuɗin shi, kafin kowa ya kwamitin kanshi. Amma daga lokacin da aka ce a je a yi, kowa ya je ya nemi ƙuri'a, a je a yi zaɓe, sannan daga baya a ce an kira wani an ce shine, mu a wurin mu shine laifi. Ko mun cancanta su kuwa, mu shine laifi. Allah ya sauƙaƙe.
Alhaji Muhammadu, akwai wasu raɗe-raɗi da suke tasowa na cewa wasu 'ya'yan jam'iyyar APC za su yi canjin sheƙa bisa tunanin ba a yi musu adalci ba, musamman a zaɓuɓɓukan fidda gwani. Ko me za ka ce dangane da haka?
Allah shiga mata malam, wannan ai halasci a siyasa irin wannan tamu ta Najeriya. Ai halasci, ai halastaccen bayani ne wannan. Kai kanka kana iya amsa ma kanka wannan jawabin. Ka gaya mun cewa duk waɗanda suke cikin jam'iyyar, kashi 75 na waɗanda suke cikin gwamnati yanzu na jam'iyyar APC ai yan PDP ne. Kama daga uban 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 masu kuɗin garin nan, Alhaji Dahir Bara'u Mangal, dan PDP ne ya koma jam'iyyar APC. Ka ɗauki mai girma gwamnan Aminu Bello Masari, dan PDP ne. Ka ɗauki duka kwamishonin mu yanzu, duk kwamishin, duk wani kwamishin da ka sani, ni a tunanina in ka cire abokina wani Rasan Lami, da waye za ka yi fidda muka can ba dan PDP ne? Su Musa Adamu Funtuwa, su Honorable Gojo Gojo, su a wane ne ba dan PDP ba? Rashin adalcin suke zargi an musu a jam'iyyar PDP, suka dawo jam'iyyar APC, kuma Allah ya ba mu nasara muka ci gwamnati tare da su, kuma suna cikin gwamnati yanzu. Saboda haka ni to me, duk wanda ya ji ba a mai adalci ba a jam'iyyar APC wajen zaɓen fidda gwani, tare da cewa ni ma na yarda ba a yi min adalci ba a matsayin ɗan jam'iyya. So in ya fita daga cikin jam'iyyar APC ya koma wata jam'iyya, fine, wannan jaiz, ya halasta. Wannan ba har kyauta ma an kana kuɗi saka dan mushi cewa ya fashe gululun shi ya samu sauƙi. Saboda mu ma da kake ni da nake kake magana da ni yanzu, tunani na babu mai iya canza mun cewa an ha'ince ni a jam'iyyar APC.
Na yarda da waɗanda suke magabata na, amma sun munafunce ni, domin ce mun aka yi kowa ya je ya siyo fam, kowa a je a yi procesin zaɓe. Zaɓen da aka yi 2015 haka aka yi. Ai zaɓe muka 2015, da ba mu kafa gwamnatin 2015 ba a samu wannan gwamnatin da existence. Malam, in na gaya maka abin da aka yi 2015, because we are in existence, kuma muna cikin waɗanda suke kan gaba gaba wajen jam'iyyar PDP dumu dumu. Haka aka yi, da haka aka yi wannan gwamnatin da bata zama in existence ba 2015 zuwa yanzu.
To daga ƙarshe, ban sani ba wani fata gare ka ga
Muna ma yan uwa fatan alkhairi. Kawai duk wanda yake ai abin da kamar na ce maka siyasa ra'ayi ce, saboda haka mutum yayi ra'ayinsa. Ni Muhammadu ina siyasa ne on my own. Wallahi alazim, yayana bai shiga cikin hidimar siyasa ta. Kaji na maka rantsuwa da Allah da ya halicce ni. Da kaji yayana ya shiga cikin hidiman siyasa ta, to ce mun yayi ayi haƙuri. Amma inda ta ni ya bi tun tuntuni da ya samu sauƙi kan abin da ya faru yanzu. For your information, because na kawo masa magana time without number. Nakan zauna saboda ni ina da ample time, shi bai da lokaci. Ni nakan zauna in yi nazari a siyasance, kuma zan je mushi a matsayin shi na dan uwana, ubana, zan je mushi da bayan da suka kamata. Amma ya kunnun uwar shegu, saboda shi mutum ne mai aminci, shi mutum ne nagartacce. Idan aka ce mushi Allah, wallahi an gama da shi. Duk wanda ka san ya ce mai Allah, mu ne muka shafi nan, muka shafi nan. Shi malantan kawai kwaso. An sha a ce mai billahi lazi, ce mishi ƙarya ake ma, amma bai ganewa, saboda shi da ka ce mai Allah manzonsa ka gama da shi. So muna fata duk wanda Allah ka saba mawa yayi haƙuri gwargwadon abin da yake iyawa. In bai iya haƙuri, jiya da alternative ya tafi abin shi. In muka haɗu can mu haka wata ma za mu mai. Mu kuma muna ma al'umman jihar Katsina fatan alkhairi, kuma za mu ci gaba da fafutuka. Wannan ba zai samu abin fafutukan mu ba, musamman fafutuka wajen faɗakar da matasa akan abin da yake daidai. Mu ma muna fata Allah Ubangiji ya ba mu istiqama akan yin daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.